Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Sunana Abubakar M. Usman. So a yau za mu yi magana ne akan a walk da kuma run. Ma'ana ba a cewa run, sai dai a ce run, nan kuma a ce walk. Ma'ana walk shine tafiya. Akwai work na aiki wanda shi ana rubuta shi ne haka. Shi wannan kuma ana ce masa mene? Work. Work, ma'ana shi haka ake furta shi, amma na tafiya ana ce masa walk. Shine misali asalin root ɗin shine walk. Idan kuma misali ana tafiyar sai a ce walking, idan an tafi sai a ce walked, ma'ana sai ya ƙare da sautin t, walked. So waɗannan kalmomi su ne a darasinmu na yau, waɗanda duk suna magana ne akan tafiya. Kalma ta farko ita ce mene? Fleet. Ana ce mata mene? Fleet. Ma'ana shi nan tafiya ce, amma tafiya ta a hankali, ma'ana ta tafiya saɗaf saɗaf, ma'ana kamar in kana so zaka kama wani abu, shine sai a ce mene? Fleet, ma'ana tafiya a hankali a hankali, ma'ana saɗaf saɗaf haka yake fleet. Sai kuma hike. Wannan ana cewa hike, ma'ana tafiya mai nisa don motsa jiki. Yawancin irin wannan tafiyar ita ana yin ta ne don motsa jiki, ma'ana exercise, ana yin ta ne saboda exercise, ita ake cewa mene? Hike. Sai kuma kalmar hobble. Ita hobble ita ce tafiya ma'ana kamar ta guragu, ko kuma idan misali mutum ya ji ciwo, ma'ana ɗangashi kenan ko, haka ake ce ma ita wannan tafiya, tafiya kamar ta wanda dai ƙafarsa ta samu matsala, ita ake ce ma mene? Hobble. Sai kuma limp. Ita kuma tafiyar wadda ake cewa limp ita ce tafiya directly irin ta guragu, ita ake ce ma limp, ma'ana tafiyar guragu. Asali daman gurgu shi ake ce ma lame, lame ma'ana gurgu. To ita tafiyar guragun ita ake ce ma mene? Limp. Sai kuma march, ana ce march, ma'ana ita march ita ce tafiya irin ta sojoji, ma'ana ko kuma tafiya ta yin training wadda ana tafiya with a regular step, ma'ana in aka ce so ake a ɗaga a rinƙa ɗif ɗaf ɗaf, ma'ana shi wannan shi ake cewa march. Sai kuma hurrying. In aka ce hurrying, shi kuma tafiya ta gaugawa, ma'ana tafiya da sauri da sauri, asali daga kalmar hurry ne, ma'ana na gaugawa. Sai kuma ɓangaren run. Dama mun ce run, ba a cewa run ko, gudu kenan, ma'ana in ana cikin gudun sai a ce running, in kuma an yi gudun sai ya zama run, ma'ana shine kalmar run shine ma'ana dai gudu. Akwai kuma race, amma shi gudu ne amma ana cewa tsere, yana kasancewa tsere na ƙafa ko na mota ko kuma na dabbobi wanda ake hawa na tsere, ma'ana shi na competition ne, ana cewa competition, shi ake cewa race. Akwai kuma jump, ma'ana in aka ce jump shine mene? Shine tsalle, shi ake cewa jump. Akwai kuma jump over. Jump over shi kuma tsallakewa, ma'ana ka yi tsalle ka tsallake wani guri. Akwai kuma skip. Shi kuma aka ce skip shine tsalle na ɗan lokaci da lokaci haka. Sai kuma abin da ake cewa a bayan skip, ma'ana akwai skipping, ma'ana regular jumping ɗin, ma'ana ka rinƙa yin tsalle kana tsallake wani abu. Shi kuma akwai wanda ake cewa mene? Skipping ɗin shine kai ta tsallake tsallake. Akwai kuma wanda muke cewa leap ko kuma leaping, ma'ana ka yi tsalle kamar kwaɗo mai tsalle da nisa sannan ka ƙara yin tsalle, shi ana ce masa leaping. Akwai kuma jog. Shi kuma jog shine ma'ana gudu, amma gudu ne na motsa jiki kawai, ana yin gudu ne shi ba wai gudu mai sauri ba, ana yin gudun ne a hankali a hankali a hankali a hankali da nisa. Shi ma ana yin sa ne don motsa jiki, ana cewa jog. Idan kuma ana tsaka da yin sai a ce jogging, ma'ana yana jogging. Misali in za ka ce Aminu yana gudu na motsa jiki, sai ka ce Aminu is jogging. So ga waɗanda suke so za su bi mu ta makarantar mu ta WhatsApp, za su iya neman mu akan, ma'ana za su iya bin mu ta lambar waya kamar haka: 080 39.
44 8974. Ko idan daga wajen Najeriya kake, za ka sa +234, sai ka sa 80 39 44 8974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful evening. Thank you.